الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya nuna mana irin wannan lokaci na ranar Juma'a bayan sallar magariba, cikin fitowar mu daga sallah inda muke dorawa cikin abin da ya sawwaka a ɗaya daga waɗannan littattafai guda biyu, ko dai littafin Nurul Yaqin wanda yake karantar da musira ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko wannan littafi da za mu tashi a kansa a cikinsa na Attajul Jami'u lil Usuli fi Ahadith Rasuli. Yau muna 3 ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1443 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce ta yi daidai da 3 ga watan 6 na miladiyya 2022. To kamar yadda yan uwa suka sani, a cikin wannan littafi na Attaju muna cikin juz'i na biyu a yanzu. Za mu tashi cikin shafi na 31, muna cikin kitabun zakati a cikin arkanul Islam alhams. Bayan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah an yi maganar sallah, an yi maganar azumi, yanzu muna cikin maganar zakka. Ita zakka wata hikima ce a cikin addinin Musulunci wacce take nunawa cewa addinin Musulunci ya ginu a bisa taimakekeniyar juna, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore masa wadata, to shari'a tana neman ya saki wannan wadata ya yayyafi cikin yan uwansa marasa shi, a cikin maganar zakka kenan. Sannan hikimar zakka tana kashe wutar gaba tsakanin mai akwai da wanda ba shi da akwai. So da dama wanda yake cikin kuncin rashi to yakan samu ɓacin rai da gaba da ƙiyayya dangane da wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore masa, to sai aka ce a bashi. Sannan wannan baiwa din da shi ne akwai aka ce ya bayar, dama ajiya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ajiye a hannunsa. To duk da haka cewa Musulunci ya gina bisa taimakekeniya, a cikin babin da muke ciki, babi ne na bakwai cikin suwaye zakka ta wajaba a kansu, ma'ana suwaye ya halatta su fitar da zakka, ko suwaye kuma ya halatta a ba su zakka. Ba Musulunci ya ce a baka, a baka, a baka kuma zuciyarka ta mutu kawai ka ce ai shikenan, tunda ma an ce a bani, ni ba sai na je kasuwa ba, ba sai na je noma ba, ba sai na je ofis ba, ba sai na je aikin kamfani ba, ba sai na je kowane aiki na ƙarfi, wato zama tsayayye a karan kaina ba, tunda shari'a ta ce kawai a bani shikenan. Shari'a ta ce a'a, akwai waɗanda ma haramun ne a ba su zakka ɗin kuma, dan kada zuciyar mutane ta mutu. Shine fi man tahilla lahu zakatu, cikin wanda zakat ta halatta gare shi ya ci. Ba ma maganar wanda zai bayar ba ake, kai kankan da za a baka zakka ya halatta ka karɓa. To za mu ji a cikin wannan babi. Sannan wasu sadaqatu, da kuma wanda ma cin sadaka ya halatta gare shi. Akwai wanda a cikin addinin Musulunci cin sadaka haramun ne a gare shi. To wannan babi abin da yake karantarwa kenan, ya ce da kuma wanda cin sadaka bai halatta gare shi ba, kamar yadda muka yi magana. Saboda haka ashe kenan kaga Musulunci yana zaburarwa a bisa taimakekeniyar juna kamar yadda muka faɗa. Sannan Musulunci yana kyamatar zaman banza, Musulunci yana kyamatar cima zaune, Musulunci yana kyamatar mutuwar zuciya.
Lafiyar ka garau, kana da ikon fita ka nema, kana da ƙarfi, amma ka zauna zuciyarka ta mutu, jiran ta annabi kake yi, ba daidai ba ne wannan. Kana jiran maula ta sidi, maula ta balarabe, ba daidai ba ne. Yawa, musulunci tsayayyen addini ne. Shi yasa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman muhajiruna, lokacin da suka yi hijira tare da manzon Allah da suka koma Madina, su mutanen Madina masoya ne na gaske. Sai mutumin Madina ya ce ga kaza na baka, sai ce a riƙe kayanka, nuna mun kasuwa, nuna mun kasuwa. Saboda haka irin waɗannan wato darussa ne wanda ya kamata al'ummar musulmai su faɗaka, su gane cewa kada mutum musulmi ya fake da wani abu kawai don cin bilis, ba daidai ba ne. Eh, cin bilis ba daidai ba ne, mutum ya fake ya dinga ci da gumin wasu, ba daidai ba ne. Saboda haka idan yan uwa sun duba a shafi na 31 kamar yadda muka faɗa, hadisin da za mu tashi a kansa, an Anasin radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن المسألة لا تصلح إلا لثلاثة: لذي فقر مدقئ، أو لذي غرم مفضئ، أو لذي دم موجئ. Kaji abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a duniya. Hadisi ne daga sayyidina Anasu dan Maliku daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce innal mas'alata, roƙo, wato bara, roƙo ko kace bara, la tusulu, haramun ne, bai halatta ga kowa ba, illa li thalathatin, sai jinsin wasu mutane guda uku kacal. Wasu mutane ne guda uku kacal wanda musulunci ya ce in sun yi bara ko sun yi roƙo, to wannan ba su da matsala, ba laifi. Waye? Liri fakarin mudqi'in, wanda Allah ya rataya masa wato asirka ta talauci, ya buga, ya buga, ya buga, Allah ya kaddara talaka ne fitik. Akwai wanda duk neman sa kuma gashi zuciyarsa a tsaye take, yana nema tun da yake neman yake, amma babu. Akwai su da yawa sun saba kasuwa tun da kake aka suke fitowa kullum, zuciyarsu ba a mace take ba, amma kuma Allah bai azurta su ba. To waɗannan ana ba su zakka, ana ba su sadaka, ana taimaka musu, an same su akan gurin neman su. A gashe kenan idan shari'a commission ko wani mai ba da zakka zai shiga kasuwa ya samu masu ƙananan sana'o'i, masu ƙananan jari, ya dinga ba su zakka, wannan abu ya yi daidai, domin an samu mutum akan gurin neman sa, ba wai samunsa kawai aka yi zuciyarsa a mace ba, kawai ma'ana Allah ya kawo. Saboda haka wanda yake ma'abocin talauci, Allah ya kaddara akwai mai akwai, akwai wanda yake talaka ne, kuma babu yanda za ka Allah ya shirya duniya. Wato mudqin ɗin nan, wato mutarabin au miskinan za mataraba da Allah yake faɗa, miskinan za mataraba, wanda hannunsa ya zama turbaya, ma'ana ba komai, an buga, an buga, an yi kasuwancin, jari ya karye, an nema ba a samu ba, to wannan ya halatta in ya ce a taimake shi, bai yi laifi ba, bai yi laifi ba. Aulidi gurmin mufzi'in, ko kuma wanda jari ya karye masa, ya ranta jari ya karye, an ranta masa jari ya karye, har ya zama na mufzi'in, ana firgita shi, shine mufzi'in, mai firgici, shi ma za a bashi zakka, kuma zai iya cewa a taimake shi. Aulidi damin muji'in, ko kuma wanda ya zama na wasu sun yi abin da shari'a za ta hau kansu, jini ya hau kansu, wani ya tahammulan haka, ma'ana ya ce ya ɗauki nauyin haka kuma bai samu damar biyan wannan diya ba, to wannan shi ma za a bashi. Idan mun duba ya ce alfaƙarul mud'i ma yufdi bi sahibihi ila daqa'i ay turab, wanda hannunsa ya zama na turbaya babu komai. Wato mufuzi kuma wato wanda yake abin firgitarwa ɗin nan, ko kuma wanda ya ci bashi wanda ake firgita shi, za a kama shi ko za a yi masa wani abu, wannan dukan ya roƙa a taimake shi ba laifi ba ne. Kuma a nan ya ce wala yajiduha, bai samu ba. Fa kullu man ittasaba bi wasfin min al-awsafi, Duk wanda ya siffatu daga waɗannan siffofi, daga siffofi as-salifa da suka gabata, halalla gul mas'ala, to wannan in ya ce a taimake shi a fidda shi daga matsalar da ya shiga, bai laifi ba. Amma kan nan mutum lafiyar salau ya kallafa wa kansa mutuwar zuciya, musulunci ba zai yarda da wannan ba. Ya halatta ya roƙo, wa akazu zakati, ya halatta ya karɓi zakka, ya halatta ya karɓi sadaka ma. Shine ya ce to daga nan ne a maganar ɓangaren farko na maganar tarjama ta maganar shi wanda yake wanda za a bashi sadaka ko zakka ya kare. Abinda ya zo nan gaba a dangane da mawadacin nema, wanda gashi mawadaci ne kuma shari'a ta ce ya halatta zai karɓi zakka. Gashi mawadaci ne, mai kuɗi ne, kuma a bashi zakka ya karɓa, shari'a za ta halatta haka. Hadisin da za mu ɗora a nan gaba, an Abdullahi radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa sallama qala: man sala an-nasa wa lahu ma yughnihi jaa yawm al-qiyamati wa mas'alatuhu fi wajhihi khumushun aw khudushun aw kuduhun. Qila: ya rasul Allah, wa ma yughnihi? Qala: 50 dirhaman aw qimatuha min adh-dhahab. Rawa hadhihi thalatha ashabu sunan. Daga Abdullahi dan Mas'udu, Allah ya kare da gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: man sa'ala nasa, duk mutumin da ya koma roƙon mutane yana bara, ya dinga roƙon mutane, walahu ma yughnihi, a halin yana da damfararrun ajiyayyun kuɗi, ko yana da wata kadara mai kyau mai kima za ta wadace shi, amma ya zama na ya koyi kuɗi, amma yana roƙon mutane. A yanzu ba a cikin al'umma ma ko waɗanda suke almajirai ne, amma sun ninka ka kuɗi sau nawa, kuma har yanzu baras suke. Kaga irin waɗannan su musulunci zai ɗau guduma ya daki kansu. Eh, ba mun faɗi wata mace ba, an ce makauniya ce tana bara, can tana cikin bara sai yar jagora take cewa: "Wance, ga motar ki can ta wuce." Sai ta ce: "Motar farar ce ko ce?" Ka ji fa. To wannan ai kaga musulunci zai ɗau gora da kanta, ce ta baki da ba za ki zo ki bara ba. Ai ba makanta ce ko kuturta ko wata larura wacce take halattawa zuciya ta mutu ba. Bahaushe yana cewa babu nakasashe sai ƙasashe. Wato a modernizing din ma ci gaban kalmar da aka yi, wato masu larura ta musamman ake kiransu, ko masu buƙata ta musamman. Maganan ma ka kira su kuturu ko gurgu ko makaho, wato su ake ka canza wannan usulubi, masu buƙata, masu larura ta musamman. Kuma ana samun masu tsayayyar zuciya a cikinsu masu neman. To ba daidai ba ne waccan da aka ce da ita motar ta ta wuce kuma tana kan bara ba, tana cewa motar farar ce ko jace. To wannan ai aka duba dukiyarta, in ta kai wannan kimar, to haramun ne te bara. Za mu ji dukiya nawa ce ta halatta mutum in yana da ita, in ya bara ya cuta balbal. Bara fa, mutum ya bara kuma ya zama na ya cuta balbal. To waye wannan? Nawa ya samu ya ajiye har shari'a za ta ce masa to wannan in ya karɓi sadaka ya cuta haramun? Shine abin da hadisin nan zai magana a yanzu. Manzo Allah ya ce: man sa'ala nasu wa lahu ma yughnihi, duk mutumin da ya koma roƙon mutane yana bara kuma yana da abin da yake zai wadace shi, ja a yawmal qiyamati, to wannan mutum a ranar kiyama zai zo wa mas'alatu fi wajhihi, alamar kaskanci da azaba tana fuskarsa, wato a fuskarsa kumushin akwai wato karcewa, duk ya cinye naman fuskarsa, shine kumushin, aw kudushin, ko zane, aw kuduhun, ko ramuka. Wato duk ya kawo kalmomin ne a bisa ma'anoni. Anan ya ce kumushin, ya ce wa ma ba da hu bi zammin, au bi zamma awailaha, kumushin kenan, kudushin, kuduhin, aw wa aw nan li shakki, wato dan kalar abin da zai same shi na munin siffa a ranar tashin alkiyama. Fa inna fihimul muqilla, domin a cikin su akwai wanda ba shi da abu da yawa, wal muksir, akwai abu mai yawa, wal muqrida, akwai wanda yake ya faifaye fi su'ali, a wajen roƙo. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi irin waɗannan sufofi wanda suke roƙo dan tarawa ba dan buƙata ba, roƙo suke dan su tara. Shine abin da yake faɗa a nan. Sai aka tambayi manzon Allah, Ila ya Rasulallah, sai aka tambayi manzo Allah, ta Rasulallah, a cikin mutane wane ne ya mallaki abin da zai wadace shi? Wace adadin dukiya ce za ta wadaci mutum? Wa ma yugunihi? Qala, sai manzo Allah ya ce 50 dirhaman, duk mutumin da ya mallaki dirhami 50, dirhami 50, aw qimatuha, ko ya mallaki wata kadara wadda da za a sayar da ita za ta kai kimanin dirhami 50 mina zahabi, na daga zinari, to wannan ya ci haramun in ya roƙa, in dai ya mallaki dirhami 50. Shi dirhami nawa ne yake kaiwa da sabon zakka ne? Ai dirhami 200 ne ko? Dirhami 200 shine nisabun zakka, an gane yayi. Shi kuma zinari 20 shine nisabun zakka. To saboda mu hutar da mutane kullum a irin wannan karatu, a wannan shekara tamu ta shekara 1443 hijiran manzan Allah, wacce ta yi daidai da 2021 zuwa 2022, shi wannan dirhami 50 kamar naira nawa kenan? A yau dai ba a gobe ba kuɗin za su kai naira 573,000. Mutumin da ya mallaki naira 573,750, da naira 750, 573,750, wanda ya mallaki wannan a akawun ɗinsa ko wata kadararsa ta kai kadarin haka, kuma ya zo ya sa ƙoƙo ko kwano ko ya je danja ya tsaya yake neman ta annabi, to haramun yake ci, in ji annabi. Kaga shi kenan, shi mai cewa a bashi ta annabi saba annabin yake yi, ya saba annabin. Yawa, yanzu dai ka cokan ka ce wanda ya mallaki naira 600,000, kaga kai waye kenan? Wanda da yake da dukiyar 600,000 ko a account ɗinsa ko a wani abu da ya mallaka, kuma amma ya koma yana bara, to ya saba manzon Allah. Yawa, kaga almajirai suna jin wannan. In baka kai haka ba to, in kuma ka kai haka ka daina. Kada zo ana kama ka kana barna, kana zubar da mutuncin wata kabila, kuma daga ƙarshe ka fake ka ce ai ba a san almajirai, ba a san Qur'ani, sai ka ɗebo rigima ka ɗeba ka liƙa wa Qur'ani. Ƙarya kake, ba ruwan Qur'ani. Yawwa, sai ka ɗebo rigima ka ce ai ana kama su ne, ai ba sa san Allah, ba sa san annabi, ba sa san almajirai, ai Qur'ani ne ba sa so. A'a, ba haka ba ne. Yawwa, ya kamata in an daki jaki a daki teki, ba fa taki ba. Dan na jin samari suna waya jaki a daki jaki a daki taki. Ba taki ba ne, teki ne. Ana ga wata malam, teki daban, taki daban. Saboda haka lallai al'ummar mu a irin wannan lokaci, irin wannan karatuka suna da muhimmanci a irin wannan zamani da wasu kabilu suna kallon mu. Babu wasu kabilu masu wanda suke tsayawa suna da daman nema zuciyarsu ta mutu irin wannan kabila ta mu. Sai fa mun gaya mata ko ba ta so, dan ba lalle in zaka ba da magani sai yayi zaki ba. Ai da yawa wasu maganin kan ɗaci ne da su ko. Yawa, kaji duk wanda ya mallaki naira 600,000 kai waye kuma zuciyarsa ta mutu ya koma bara, to haramun yake ci, in ji Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallama, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Rawa hadisi salasata, waɗannan hadisan guda uku su waye suka rawaita? Ashabu sunan, ashabu sunan ne, wato Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i duk sun rawaici wannan hadisi. Saboda a wadakar da mutum musulmi, kada mutum ya sanya wa kansa rigar musulunci kuma rigar kaskanci. Gashi kana da awar musulunci, kana da awar imani, amma ka kafa wa kanka wato rigar kaskanci. Kuma bayan Allah ya ce wani layar izzatu wa li rasulihi walil mu'minina. Wani ma ba ma maganar almajirin kokon ba ne kawai, da rigar malintan ma ya zama mabaraci. Buganan buganan buganan, ka kasa haƙuri, ka kasa kana'a, wallahi ba za ka wadata ba in dai zuciyarka ta mutu a nan. In dai zuciyarka ta mutu, in dai zuciyarka ta mutu, wallahi ba za ka wadata ba. Ka yi haƙuri da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka. An Abi Sayyidina radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa sallama qala: man sa'ala wa lahu qimatu uqiya faqad ألحف. وفي رواية فقد سأل إلحافا فقلت ناقتي الياقوتة خير من أوقية. رواه أبو داود والنسائي وأحمد. Daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kare da gare shi. Ina fata ana ji. Daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man sa'ala, duk wanda yayi bara, ya kamata mu dinga fassara ta da haka kawai. Yawa, duk wanda yayi bara, yawa, duk wanda yayi bara, wala qimatu uqiya, kuma yana da dukiyar da ta kai misalin uqiya. To fa an yi kasa, ba ma magana 50 dirhaman ba, uqiya. Yanzu anan Annabi yayi kasa. A taƙaice duk mutumin da ya mallaki 459,000, naira 459,000, ko a account ɗinka ko a wata kadara taka, in an sai za ta kai naira 459,000, sai ka zo ka aje koko kana a baka na Annabi, to wuta kaci, ji Annabi. Yawa, saboda a samu mutane masu tsayayyar zuciya, su tsaya da zuciyarsu, yawa, su yi haƙuri da abin da Allah ya wasu. Wanda duk yake ya mallaki uqiya faqad alhafa, to wannan sunansa dan naciya, dan mannauni, wannan jarababban almajiri ne wanda ya haka. Wato alhafa. Wa fi riwayatin, wata riwaya, faqad sa'ala ilhafan, yayi roko dan naci. Ya hasibuhum al-agani ako ya hasibuhum al-jahilu aganiya min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafan. Wato wasu mutane ne da Allah ya yarda suna da kamewa, suna da kana'a. Kai kana ganin su mawadata, ya hasabuhumul jahilu, wato kan mantilka kenan. Wai a cikin tilkar rasulu shine mai alif baki, jahilu, ba mai alif ja ba ne wannan, inji malaman gabas. Kan mantilka ba can ne ba ne. Wato wasu mutane ne masu kamewa, za ka yi tsammanin ma dukiya ce da su, amma wallahi ba su da komai. In ka tare su ma za ka yi roƙon su, kuma ba su da komai saboda kamewarsu. To Allah yana son irin wannan siffa. To amma idan mutum ya mallaki wukiya ya ci gaba da roƙo, to wannan sunansa mai ilhaf, yana da naci. Faqad sa'ala ilhafan, ya yi roƙo dan naci. Fa qultu, inji Abi Sa'id al-Khudri, masu aiki da gamawa kenan, sabon Annabi ne. Su magana ɗanyarta suke ji, madararta. Abu Sa'id al-Khudri yana jin haka yace a a a a yo aini taguwa ta wanda ake kira ya kuta, ai ta kai matsayin haka, ai taguwa da nake hawa ta kai matsayin haka. Ma'ana ya wastu kenan, shi ba zai bara ba. Yawa, an gane yayi. Wai magana 400,000 can da aka yi a yanzu, akwai babur ma na 400,000 ko? Akwai babur na 400,000, akwai babur na 500,000 ko? Yawa, to duk wanda ya mallaki irin wannan kada ya bara, kada ya bara, ko kuwa? Yawa, wani bawan Allah ya garan jiya ne ya ji an ce za mu sauka, an sa ya yi mun a waya, a haɗa da shi a waya. Salamu alaikum, kaza kaza, malam, za mu aiko da sadaka na ciyawa. Malam, mu waya ba mu sadaka yi, mu wanda za ka yi mana, kai mana hadiya. Amma ba ma hakan na gaya masa ba, shi wanda ya haɗa nan da shi da yake ya san ne, ce wallahi bai san ka ba ne, bai san ka ba, ka yi haƙuri, bai san ka ba. Nake na haƙura. Zaman sadaka muke? Mu ba zaman sadaka muke ba. Yawa, mu ba ma zaman sadaka. Yawa, ba ma jiran ta Annabi a nan. Yawa, in za ka ba mu wani abu, ka ba mu hadiya, ita ce ta girmamawa. Amma ga 'yan sadaka, ga wata 'yan sadaka ko? Ko abin ya yi muku zafi? Bai zafi ba, ko ka san mu. Ya za a yi mu yadda zuciyar matasa ta mutu? Ai ba za mu yadda ba. Al'ummar da an raina ta, duk wani mashahuri wanda ya san rayuwa, wasu ƙabilu suna gwaba masa wani abu, suna gwaba masa wasu magana, ku tafi can masu matattun zuciya, kaza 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 kaza, maganganu marasa daɗi. Kuma a cikin wasu ƙabilun da ba za ka samu hakan ba sai a yawon kullum babu canji. Ba za mu yadda ba, ba za mu yadda ba. Daga dole sai an gaya al'umma wannan.
Wani kuma daga cikin gwamnonin kudu aka ce ai su ma yawanci gwamnonin almajirai ne. Ya ce musu.
Zai haka Yana da kyau a kiyaye wannan. Yau idan mutum ya baka wani abu kyauta kuma ba roƙarsa kai ba, to wannan wani abu ne daban. Amma kafa kanka zuciyar kafa wani abu dan roƙo dan bara, wannan musulunci ba zai karɓi wannan ba. Wannan kuma ko ba za ta yi wa al'umma mu daɗi ba, ba ruwan mu ba daidai ba ne. Ko duk bayan kasuwa ba ne ne? Eh? Bayan kasuwa ba ne? Da aka yi haka ba zauna lafiya ba? Wai ba zauna lafiya ba? Eh? Yanzu waye zai gan ku ci almajirai ne ku? Sai almajiranci na tawaru'u, na girmama lamarin Allah da manzan Allah. Ai mun sha ta'arifi a nan, muka ce akwai inda za a kira ka ka ce kai almajiri ne. Ya halatta. Akwai inda za a gaya maka ka ce kai almajiri ne. Akwai kuma inda haramun ne ka ce kai almajiri ne. Idan mutum ya girmama addini yana ala gafarta malam, ya Ustaz, ya shehi, ya Alaramma, ka ce almajiri. Wannan ai sigar tawazu ce ko? To wannan ya halatta. An gane yayi. Wannan ya halatta a sigar ta tawazu, mu almajirai ne a sigar tawazu. Amma a sigar da inda ake ɗaukan almajiranci wulakanci, kaskanci, wallahi mu ba almajirai ba ne. Wallahi ba za mu yadda da wannan ba, mu ba almajirai ba ne. Amma a siga ta tawazu mu almajirai ne. Amma a sigar wulakanci wallahi mu ba almajirai ba ne. Yawa ba za mu yadda ba. A babun ake. Kun gane? Yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wannan hadisi na Abi Sa'id al-Khudri, sai na Abu Sa'id al-Khudri ce to ai taguwa ta za ta kai matsayin haka. Kaga kenan shi yana nufin hakan ta haramta gare shi. Al-uqiyatu 40 dirhama. Abin da ake kira uqiya dirhami 40, kaga an rage ba dirhami 50 ba ma. An yi ƙasa. Manzo Allah yana cewa mutum ya ɗauki gatarinsa ya je daji ya yi itace ya sayas ya kare mutuncin kansa, ya fi masa alhairi daga ya roƙo, ko ya samu ko bai samu ba, ko ya samu ko bai samu ba. Ji manzo Allah fa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa. Sai ne wal ilhafu, al ilhahu naciya, wa huwa la yajuzu, baya halatta. Kuma sa'alan nasa wa inda hu qimatu iya, duk mutumin da yake roƙon mutane ya zama mabaraci bayan yana da naira 490 a hannunsa, naira 459, haka ne ko? 459 a shekarar bana. Mutumin da ya mallaki haka kuma ya koma bara, to haramun yake ci. Amma mutum bai mallaki haka ba ya barar, to bai ci haramun ba, amma ya ci gaba da neman na kansa. Ko kuwa? To har yanzu ba kowa yake da wannan kuɗin ba ma ko? Wato a ɗan rage wa abin kaifi ko? Kano zai ce to ai shi bai mallaka ko 200,000 bai mallaka ba. Wani jari ko 100,000 ba mallaka ba. Wani jari ko da 50,000 tawa ma. To shikenan in kai roƙo aka taimaka ma baka cuta balbal ba, amma ka ci gaba da nema ba. Ko kuwa? Kada wannan ya zama lasisi. Yawa. Ci gaba da nema. Kun gane? Kun fahimta ko kun gane? Abu Dawud ya rawaita hadisin da Imam Nasa'i da Imam Ahmad. Ga karatun gaba nan. An Sahal bin Hanzaliya radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam kana man sa'ala wa lahu ma yughnihi fa inna ma yastaksiru minan nari. Kaji fa an yi dalla dalla yanzu. Ana bin gurin aiko daga Sahal dan Hanzaliya daga Annabi Muhammadu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yayi bara kuma bayan yana da abin da zai wadace shi, to ya sani fa inna ma adatul hasari, ka sani babu ƙari ba rage, magana kat, fa inna ma yastaksiru minan nar. Wallahi wuta yake ci, wallahi wuta yana cin wuta balballe. Saboda haka wanda almajiran da kuke da dukiyoyi, wallahi kuna ji annabi ya ce wuta kuke ci. Eh, yanzu wata hira da aka yi da wani jami'in gwamnati jiya, ina jinsa a wani gidan rediyo, da suke kakkama irin wannan waɗanda suke kwana a danja ko kwana a wasu gurare. In ka saurari Arewa Rediyo a jiya da yamma, sun yi hira da wani jami'in gwamnati, abubuwan da yake faɗa a cikin abin da ake samu a cikin mabaratan nan, Wallahi tallahi zuciyarka sai ta yi kuka ko da idanka bai hawaye. Ya ce da yawa akwai waɗanda ake kamowa daga waɗannan mabaratan, wasu su 'yan mata 'yan shekara 18, wasu 20, wasu su da ciki, kuma da ciki, an gane yayi, wasunsu da ciki, wasunsu da cutar HIV a jikinsu. Ya ce wasunsu ma da yawa a cikin su waɗannan da suke zaman barar, a cikinsu wasunsu ɓarayi ne, sai almajiran sun yi bara su kuma sai su saki. Wasunsu ɓarayin wayoyi ne, babu inda suke kwana. Wasu ya lissafa abubuwa da yawa wanda duk wanda ya san ciwon al'ummarsa dole ya ji takaicin wannan abu. Ba almajiranci aka hana ba, ba a hana almajiranci ba, ba a hana karatun Qur'ani ba, amma al'ummar da za ta zamana ana samun irin wannan a cikinsu, lallai akwai ƙalubale mas'uliyya ta can gaba. Ya ce wasunsu yaran ƙananu ne, jarirai, a nan gurin aka haife su kuma ba su da iyaye. To al'umma ciki haka a ce al'umma ba za ta gaya mata gaskiya ba. Ai na yi wata magana a nan, duk wani gwamna a yanzu da zaka ji ya fito takara ko wanda yake kai ya ce wai in ya ci zai yarda kowa ya yi ta ci barkatai ɗin nan, yaudarar ka yi. Ajandar su ɗaya ce, ajandar su guda ɗaya ce. Wannan shine karatu. Babu wanda zai yi sai hana karatu, ba wanda ya sai hana karatu. Allah shi yake kare da Alƙur'ani, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Amma akwai waɗanda da yawa an fake da wannan akan tituna ana haifar da abin da yake al'ummar ta zama ka can gabanta. Sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda yanzu ai da yawan namu aka yi amfani, da yawan mu aka yi amfani, tunda muna da yawa, to a cikin mu din sai a samu waɗanda za a ƙarƙasar da zuciyarsu. Da mu ake yaƙar mu, da mu ake yaƙar mu, da wanda zai kashe ɗin, da wanda zai tare hanya, da wanda zai yi kaza. Sai ka ji daga sunan Shu'aibu sai Umaru sai Aminu misali, duk sunayenmu ne. Duk waɗannan matsalolin da aka kulla mana, duk da mutanen cikin mu aka kulla mana. Yana da kyau mu farka ɗan uwa, komai karamar sana'a mu riƙe ta, mu kana'a, mu yi haƙuri, mu nuna wa wanda za su taso don su tsaya da kansu. Ina fata an fahimta. Ya fi faɗa abubuwa da yawa. Ita ta akwai waɗanda sai an tashi daga gidan kallo ne, su ne gidan kallon sai ba yaran gurin kwana, sai ba wannan gurin kwana, mutum ba shi da inda yake kwata-kwata. Akwai wanda ma yake bayarwa cewa kawai wani cayi da ɗansa tafi gari kaza guri kaza kawai, bai kaya shi gurin malama, yaron da ya zo kawai sai ya bi gari. Wanda akuya ba za ka yi mata haka ba, kaza ba za ka yi mata haka ba, akuyar ka wallahi ba za ka yi da kai mata haka ba, ka dinga dubawa ko an ɗauke ta, kazar ka ba za ka yi mata haka ba. Sai ɗan mutum, walaqad karramna bani adama, shi za a yi haka? Me amfanin yawan namu kenan? Mu wannan tasirin hasil muke, alhamdulillah, muna da yanci da za mu faɗa haka. To ga dai hadisin manzo Allah ne. Yanzu in ba dan karatu a cikin hadisi ba, ya za ka ce almajiri ya roƙo kuma ba sadaka kuma ka ce wuce ci? Ai zai ga ai halacci, ai sadaka aka ba shi. To inda ya mallaki abin da zai riƙe kansa kuma zuciyarsa ta mutu dan neman karawa, to ya ci wuta balbal. Fi riwayatin min jamri jahannama ko? A wata riwaya manzo Allah ta mutum ya nemi ƙari ne daga jamri jahannama. Me jamri jahannama? Jamri jahannama. Ai kuna jin larabci. Me jamri jahannama? Garwashin jahannama ne. Qalu ya Rasulullah, sai sahabbai suka tambayi manzan Allah, suka ce ya manzan Allah, wa ma yugunihi? To me adadin da mutum zai mallaka bara ta zama haramun gare shi?
Ƙala, sai manzo Allah ce kadar ma yugaddihi wa yu'ashi. Allah ya kiyaye. A fassara ko? An sako ƙasa ba? Ko ba sako ba? Azaba ta yi ƙas. A na farko da aka ce dirhami 50 mutum ya mallaki nawa ne bara ta haramta gare shi? 600,000. A mataki na ƙasa da aka yau, mutum ya mallaki nawa ne bara ta haramta gare shi? 459,000. To nan fa an yi ƙasa, sai dai Allah ya kiyaye. Da suka tambayi annabi to nawa ne zai ishi mutum, ya ce in dai yana da abin da zai ci da safe da abin da zai ci da yamma, in yayi bara ba ta halatta ba. Kaga an daɗa kalkale abu ko kuwa? Duk fa so ake a ba mutum damar ya tsaya da kafarsa, so ake a ba mutum damar kana'a. A wata ruwaya an ya kuna lahu shibu yawmin wa laila, in mutum yana da abincin safe da yamma to kada ya roƙo. An ga gurin aiko? So gashi nan ya yi dogon sharhi, amma dai duk wannan sharhin mun riga mun gama faɗar ma'anarsa. A can yake cewa qala Sauri ibn Mubarak wa Ahmad wa Ishaq wa jama'atu al-ganiyu man kana indahu 50 dirham. Ai mun yi magana wannan ko? La hadith bin Mas'ud. Wa qala Abu Ubayd al-ganiyu man yamliku 40 dirham. Ai mun yi wannan. La hadisi Abi Sa'id. Qala al-Khattabi al-ganiyu man kana indahu ma yughdi wa yu'ashi, ma yughdi wa yu'ashi. Shi ma wannan shine na ƙarshen. Fataharumu alaihi al-mas'ala yawmi wa laylati li hadisi sahal. Wa inda al-malikiyya al-ganiyu man yamliku kifayata. To a nan akwai akawalai, bari mu duba waɗannan akawalai saboda ɗan rangwanta mutane ta cikin fatawan malamai. Amma fa ba dan halaccin hakan ba ko? Mun fi son mutum ya samu kana'a. Alkana'atu kanzul la fana. A gurin Imamu Malik waye mawadaci? Alganiyu man yamliku kifayata amin. Shi a gurin Imamu Maliku wanda ake kira mawadaci wanda ya mallaki abin da zai ci shekara guda. Wanda ya mallaki abin da zai ci shekara guda. In dai baka mallaki abin da zaka ci shekara guda ba, to dan ka ce a taimaka ma baka cuta balbal ba a fahimtarsa. Aga ai an samu rage ko? An dan rage abu ko? Ko ba gane ba? Yawwa, a gurin Imam Maliku wanda ya mallaki abin da zai ci shekara fa aka sa. Wa qala Shafi'i wa jama'atu. Amma Imam Shafi'i ya ce alganiyu man yamliku kifayata baqiyatul umr al-ghalib. Wannan ya kan dawo. Shi ma sai an fasara. Shi mawadaci a gurin Imam Shafi'i da wasu jama'a wanda ya mallaki abin da zai ci a iya rayuwar galibin rayuwar mutanensu. Iya rayuwar wasu ka mallaki abin da za ka ci shekara 62 sannan kai ke mawadaci. A yanzu in ba irin su ɗan wata sa Atiku ba, manzo Allah, eh, in ba irin su ɗan wata sa Atiku ba, irin su Bola, irin su Abdul Samad, waye mallaki abin da zai zauna ita ci ba shiga ba fita ba kasuwanci shekara 62? Kusa kana gani ba sanda aka yi corona ba, sai da aka fara wayo Allah, wayo Allah, kana gani ba ko ba haka ba? Ai inda ma yastagilu minhu zalik, fa innal insana qad yakuna indahu 50 dirhaman aw akthar wa huwa fi hajatin ilaiha. Wacce hadisan suke shari, domin mutum zai iya samun dirhami 50 din kuma yana cikin buƙata, yana cikin buƙata a karan kansa ko iyalansa. Ya ce wa hamalu hadhihi al-ahadisa ala tarhibi. Waɗannan malamai kamar ɓangaren Imamu Shafi'i, kun gane, sun ɗauki waɗancan hadisai a bisa tsoratarwa ce. Ai dama akwai hani na tsoratarwa.
A tsoratar da kai, a firgita ka, a ce tun da ma wata balbal ce Allah da ba zan sake ba, to dama ka yake so. Amma an ka ci din baka ci wata balbal din ba, daman firgita ka aka yi. Kada rage wa karatun ƙarfi ko kuwa? Yawa, sun ɗauke shi a bisa tarhibi, tsoratarwa mina su'ali, dan kan mutum ya zama mabaraci. Ma'a wujudi shi in ya samu wani abu. Wa hadha la yufidul gani, wannan bai nuna wadata ba, kama huwa wadihu, kamar yadda yake a fili, mallakar 400,000 ko 500,000 ba ta sa mutum ya zama wadaci. Wallahu alamu. Amma dai almuhimmu dai mutum yana da abun da zai dogara da abun da zai ko ba shine isasshen sako ba. Yau ai isasshen sako idan mutum ya san sana'ar da zai yi ta riƙe shi, ya yi wannan abun ya riƙe kansa, ya yi haƙuri, shi ma ya taimaka wa wani. Ai manzo Allah ya gama magana da ya ce al-yadul uliya khairun min al-yadi sufla. Ko da dai in ka ci din baka ci wuta balbal ba, amma ya zama kai kana bayarwa, ai ya fi a ce kai ake ba. Ko ba haka ba? Saboda ɗan adam al'adarsa ƙosawa, shi wanda zaka roƙa a hannunsa, al'adar ɗan adam ƙosawa. In ka cika roƙon ɗan adam sai ya ji baya son ka. Ga manzo Allah ya yi jawami'ul kalimi, sahabin da ya tambaye shi ya ce dillani ala amalin idza amiltuhu ahabbani Allah wa ahabbani nasu. Ba tambayar manzo Allah ya ba, ya ce ya Rasulullah, ni ina so ka nuna min wani takaitaccen aiki wanda in na yi aikin Allah zai so ni kuma mutane za su so ni. Manzo Allah me ya ce da shi? Izhar fi dunya yuhibbuka Allah, ka guji duniya sai ku sasanta da Allah, Allah sai so ka. Wa zahar fi ma inda nasi yuhibbuka nasu, ka guji roƙon mutane, ka guji abin da yake hannun mutane, mutane za su so ka. Wani kwana biyu ba ka zuwa, habawa ne gidan nan naku ne ba, ka ɗauke wuce, ka ɗauke kwana biyu, wata da watanni ba ka zuwa, da kuma za ka zo yau, ka zo gobe, ka zo jibi, a kawo kawo gajiya zai shi wanda yake gaya maka. Saboda al'adar ɗan adam kosawa, ita kuma halar Allah al'adar ta in ka daina roƙon za ku yi faɗa. Ita halar Allah, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Halar Allah ita al'adar ta ka roƙa, ka roƙa, ka roƙa. Ita ko halar ɗan adam mutum, kar ka cika roƙonsa. In garin ƙasa ne kullum za ka zo gurin mutum ka ce na zo a bani, ya dumbuzi garin ƙasa ya zuba ma a kwano kai gaba. Gobe ka dawo, na zo a bani, ka dumbuzi ga ya dumbuzi garin ƙasa ya zuba ma kai gaba. Wallahi kwarin da ka dalla ba za ka ɗiba da kanka ba ne, ba za ka ɗiba da kanka ba, sai ya gaji. To shi ɗan adam al'adarsa ƙosawa, shi za a gaya ma halinsa. An gane yayi. Yawwa, abin da ya sa muke karatu nan, ɗan uwa mai saurare na a inda kake, da'irar mu ta matasa ce, ko ba haka ba? Wasu su ma 'yan shekara 30 ne, in za su shekara 70, yanzu suna da shekara 40 masu zuwa. To aka haffafa musu cewa su yi roƙo, su yi roƙo, su yi roƙo, an cuci rayuwarsu. Gara su bayar da ba su. An gane? Wa fi riwayatin, wannan hadisi ai mun gama shi ko? Rawahu Abu Dawud wa Ibn Hibban wa sahahu. Ana da ibn Yasari radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala la tahillu sadaqatu li ghaniyin illa li khamsatin: li ghazin fi sabilillah, aw li amilin alaiha, aw li gharimin, aw li rajulin ishtaraha bimalihi, aw li rajulin kana lahu jarun miskinun fatusaddiqa ala al-miskin فأهداها للغني. رواه أبو داود وأحمد والحاكم والصحاح. Duk al'umma manzo Allah ake na zama. Mai hadisi mafaɗa daga waye? Daga Atawu dan Yasar ko? Atawu dan Yasar, Allah kare da gare shi, daga sayyidina Rasulullahi. Qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tahillu sadaqatu, sadaka haramun ce, bata halatta bali ganiyin ga wadatacce, illa li khamsatin, sai wasu mawadata komai kuɗin su kala biyar. Waɗannan mutane kala biyar, duk matsayinsu a dukiya aka ba su sadaka suka ci, sun ci halal. Za mu ji su, ko ba haka ba? To su waye waɗannan? Waye na farko na gata malam?
Ligazin, wanda ya fita yaƙi dan Allah fi sabilillah, in an bashi zakka ko sadaka zai ci halal. Aw li amilin alaiha wal amilina alaiha, ko mai aiki a zakka commission aka bashi zakka ko aka bashi sadaka zai ci. Aw li gharimin, ko wanda ya bashi ya karye masa, an buga an buga an rasa yadda za a yi a samu biya, to wanda bashi ya karye masa a bashi zakka a bashi sadaka ya ci halal, shine walgarimina ko. Sai wa auli rajulun ishtaraha bi malihi, ko kuma wata sadaka ce wani mutum ya saye ta da kuɗinsa, mutum ne ya sayi sadaka da kuɗinsa, to shi ba sadaka ba ce a gurinsa. An gane fiƙihu? Ya ya ce ba gane ba. Yanzu misali mutumin da aka zo fidda zakka ta dabbobi, nawa ake samu tumakai ne a fidda tinkiya ɗaya? Ai mun karanci babin zakka ko? Na tinkiya nawa ce ake fitar da tinkiya ɗaya? Guda 40. To aka baiwa wani talaka tinkiya ƙuleliya guda ɗaya, kuma shi talakan sai ya ce sayarwa zai, sai ya sayan maka. Eh, kaga ai tinkiyar sadaka ka saya, to amma kai a gurinka ba sadaka ba ce, saya kai. Shi ne karatun ya fito fili? Yauwa, sadakar daga ta sadaka ce, amma kai saya kai a gurin wanda aka baiwa sadaka, to baka ci sadaka ba. Inda shari'a take kalla ya zamana kai ka ba da sadaka kuma ka koma ka saya, wannan shari'a tana hani a kai, kamar kana da kwaɗayin abun ne. An gane? Sewa kuma auli rajulin, ko mutumin da kana lahu jarun miskinun, yana da makoci talaka, wato suddika, sai aka yi sadaka ga shi talakan alal miskini, fa hada hali gani, sai ya baiwa mawadacin kuma kyauta. To kai wannan mawadaci, kai wannan mawadaci, ai haka ko mawadaci. Kun gane fiqhun nan? Wani mutum ne fitik talaka ne, ga makocinsa muluniya. Eh, sai aka baiwa talakan sadaka ko ta dabba ko ta wani abu, shi kuma talakan saboda neman gwaninta sai ya ba da kyautar wannan sadakar ga mawadacin. Kai zakara mai neman suna ba da ƙwaya ka ci tsakuwa. To shi wannan mawadacin in ya karɓa, amma dai raƙumi ya shanye ruwan yan zaki kenan. To duk da haka shi halayyaci shi mawadacin. Karatun ya fito? Yawwa, shine abin da ya yi magana a nan. Rawahu Abu Dawud wa Ahmad wal Hakim. Ayayi sharhi ko? Eh, fatahilla hadiyatuha lahu. Hadiyar da aka ba mawadacin ta halatta ya karɓa ya ci, amma kamata ya shi ma ya taimaka ko? Eh, ya kamata ya taimaka shi wannan mawadaci ne. To yan uwa, na gani ya kamata mu dan tsaya a nan saboda akwai a uzurori da tattaunawa, saboda sauka da za a yi, ko a ce walimar ta yan uwa murnar sun kattama Alƙur'ani su 24, wanda ake sa ran ran Lahadi mai zuwa insha Allah daga ƙarfe 10 na safe zuwa 12:30 da gwargwadon abin da ya sauka za a zauna a wannan zawiya. Kuma muna amfani da wannan dama muna ƙara sanar da musamman makota wanda ko da katin gayyata bai zo ba, to wannan ya zama katin gayyata. Za a yi wannan zama a nan ranar Lahadi insha Allah don mu taya 'yan uwa murnar wannan arziki da suka samu na katama Alkur'ani, babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullah. Waɗannan karatuttuka da muka yi duka muna duba ne da ɓangaren inda Allah ya ajiye mu, hadisan da suka zo akan neman na kai da kamewa. Amma idan mutum ya shiga cikin babu ɗin, kamar yadda dai hadi karatu ya riga ya gabata, in mutum har ta kai inda sai ya roƙa ɗin ba haramun ba ne. An gane ai ko? Yawan ta kai inda mutum sai ya roƙa ɗin za a taimake shi, kuma kamata ya masu akwai su kula su taimaka, ba masu yanke su taimaka ɗin ba. Sun san ga mabukata nan da yawa. In dai kana so ka burge halaran Allah, to ka taimaki halittar Allah. In dai kana so ka burge halaran Allah, to ka taimaki halittar Allah.
Ba daidai ba ne mutum musulmi a yanzu ya ga cewar wai ƙungiyoyin Turawa ne suke birge shi da taimakon mutane. Addinin da ya zo mana da cewar wata mace ta shayar da kare ruwa ta shiga aljanna, akwai tausayin da ya wuce nan? Ai babu tausayin da ya wuce nan. Saboda haka maganar ƙungiyoyin taimakawa mutane da Turawa suke kirkira, kafin su fara Musulunci ya nuna mana wannan taimakawa al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi matar da cutar da mage ta yi, kuma matar mutum ne kirki ce, hadisi ne yayi, ta cutar da mage kuma ta shiga wuta. Wata kuma kangararriya ce, ta shayar da kare ta shiga aljanna. Mai karatu yake nunawa? Taimakawa halitta. Saboda haka ku masu akwai wannan akwai din da aka ba ku dama ce wadda za ku sayar rahamar Allah da ci gaban lamarinku. Allah ya kare wato asarori da suke samun dukiya. Sadaka maganin bala'o'i ce. Saboda haka hadisan ba su hana cewar mutum ya shiga takura ya roƙa ba, amma ba su ba da ƙofar mutuwar zuciya ba. Dole dai kamar yadda muka faɗa, a bugi can, a bugi can, a bugi can. Amma akwai waɗanda su cin sadaka ma haramun ne gaba ɗaya gare su, kamar iyalan gidan Annabi Muhammadu, jikokin manzan Allah, su ba su cin sadaka. Za mu samu hadisan suke nunawa ita fa sadakan ma wata kazanta ce aka wanko aka wanko sai a baya. Ya yi daidai kawai mutum ya zo cikin gumi, cikin wahala, ya shiga bayan gida ya je ya tsarki ya waye zai baka kuɗi. Haka suka siffanta. Za mu zo mu samu hadisan da sai akan wannan. Su Ahlul Baiti ba sa karɓar sadaka saboda matsayinsu. Allah ya wadata mu alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Amin.
Allah ya sa mu za mu bayar, ba mai ta ƙoƙarin sai a ba mu ba.
Amin.
Allah ya sa mu za mu ke bayarwa, ba wai a ba mu ba. Wanda bai fahimci wata nukuɗar ba da aka yi a fili yake, ga lambar waya nan 070 36 23 27 21. Sai sati na can gaba sai a ɗora cikin waɗannan babobi insha Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin